Ka yi tunanin wani birni wanda bai fantsama ko ya bazu ko'ina kamar irin biranenmu da muka saba gani ba. A'a, birni ne a miƙe santa a matsayin layi madaidaici mai kaifi da ya ratsa tsakiyar hamada. Zallan dogayen gine-gine ne na madubi za su tsaga gajimare suna ɗauke da al'umma a cikinsu. Wanda a zahiri ma za mu iya cewa katafaren gini ne guda ɗaya tal, amma mai tsawo da kuma tsayin gaske. Zancen ya yi kama da almara, tamkar tatsuniyoyin kimiyya na fina-finai. Sai dai an kuma tsara wannan ya zama zahiri a yanzu. Yarima mai jiran gado na Saudiya, wato Muhammad bin Salman, bai tsaya kawai a yin mafarkin da ya kama da labarin shirin fim ba. Ya mai da mafarkin nashi ya zama zahiri a cikin wasu 'yan shekaru da duniya ta zuba ido. Ya tunkari wannan aiki ba tare da tunanin ko duniya za ta karɓe shi a matsayin abin al'ajabi ba, ko kuma za ta yi tsananin shakku a kansa. Amma a yau amsa ta riga ta fito, kuma tana da sarƙaƙiyar gaske. Masu sauraro, a shekarar 2016 Muhammad bin Salman, ko kuma mu ce MBS yadda duniya ta fi kiransa, ya ƙaddamar da wani shiri na Vision 2030. Wannan gagarumin shiri ne mai buƙatar ƙwarin gwiwar gaske. Tunanin shine a ɗauki masana'antar da take ninkaya a cikin kuɗaɗen ɗanyen mai, sannan a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen wajen gina mata makomar da ba za ta dogara da man fetur ba. A lokacin an tsara kashe kusan dala tiriliyan 1 daga asusun ajiyar Saudiya, wato Sovereign Wealth Fund, wanda wannan wani katon asusun zuba jari ne mallakar gwamnatin Saudiya. An kuma kirkire shi ne domin gina biranen zamani na gobe, jawo masu zuba jari daga ƙasashen waje, samar da ayyukan yi da kuma sanya Saudiya a taswirar duniya a matsayin ƙasar da ta dogara da kanta, ba wai ƙasar da ta dogara da ɗanyen mai ba. Idan muka dawo yau kuma, inda har yanzu muke da tsawon shekaru 4 kafin a cimma lokacin da aka ɗauka domin gama wannan aiki, za mu ga cewa ana nan ana ta rushe wannan mafarki a hankali cikin sanyin jiki. Amma zan kawo muku dalilin hakan nan gaba. Da farko bara na baku labarin babban jigon wannan burin, wato katafaren aiki ne na dala biliyan 500 wanda aka masa lakabi da Neom. A cikinsa kuma akwai wasu ƙananan ayyuka kamar The Line da Trojena da kuma The Cube, wato Mukaab. Kowanne ɗaya daga cikinsu yana da abin mamakin da za ka yi tunanin ya fi ɗan uwansa ma, kuma kowanne zai ci kuɗin da ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Babban aikin da ya fi fice a ƙarƙashin tsarin Neom shine The Line. Ka yi tunanin wannan a ranka, ka zana layi guda ɗaya, sannan ka ja shi ya zama dogon layi madaidaici da ya ratsa hamadar Saudiya a lardin Tabuk, inda ganuwarsa kaɗai za ta zama tana da tsawon mita 500 a sama, sannan a ƙasa ya zama mai tsawon kilomita 170, wanda wannan nisan ya fi daga Kano zuwa Zaria da kilomita 11, ko kuma ya fi daga Maiduguri zuwa Damaturu da kilomita 35. An yi nufin mutane miliyan 9 ne za su zauna a cikinsa. Sannan aka tsara cewa sam ba za a sa motoci ba ko kuma titi a cikin wannan gini, kuma babu bazuwar gine-gine dama da hagu, kawai dogayen gine-gine ne guda biyu na madubi da suke kallon juna. Wanda idan kai tunani, wannan sam bai yi kama da wani tsari da ɗan adam ya taɓa kawowa a tarihinsa ba. Ƙalubalen fannin aikin injiniyoyi ma kawai ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sannan tambayar da babu wanda zai iya ba da cikakkiyar amsar ta kuma ita ce, mai zai sa wani ya so ya rayu a cikin wannan matsatsen gidan mai tsawon kilomita 170? Sai dai a yanzu, masu sauraro, rahotanni na nuna cewa za a rage girman wannan aiki zuwa wasu 'yan kilomitoci kalilan na ainihin aikin da za a yi. Da yake magana da manema labarai game da tsarin aikin Neom, ya ce la'akari da muhimmancinsa, kamar yadda na faɗa da farko, wani babban yanki ne na tattalin arzikin duniya. To a yanzu shin kun ƙara azama ne ko kun soke aikin ne? An sha mun irin wannan tambayar. Zan iya amsawa yanzu in ce babu wani aiki a cikin Neom wanda muka soke. To amma shin akwai abin da aka ɗage zuwa wani lokaci ko kuma aka rage? Tabbas wannan kam akwai. Mun jinkirta wasu ayyukan ne saboda waɗansu larurai na gaggawa, amma ba wani mummunan abu ba ne ya sa muka jinkirta. Masu sauraro, idan muka koma batun Trojena a yankin duwatsun Saudiya, wani wuri ne wanda kankara tana zubowa a wancan lokacin, wanda hakan ya sa mutanen Saudiya suka hango wata dama na cewa yanzu idan muka ƙawata wannan gurin ya koma wani wurin wasan kankara na tsaunuka da zai riƙa aiki a kowace shekara. Wanda wurin aka fara gina wuraren hutu na musamman da tafkunan ruwa wanda kankara ke zuba wanda ɗan adam ya ƙera, da kuma otal-otal na alfarma, sannan da kuma matattarar yawon shaƙatawa.
Wanda har ma suka bayyana cewa wurin zai karɓi baƙuncin gasar wasannin sanyi na nahiyar Asiya, wato Asian Winter Games, wanda za a yi a shekarar 2029. Kuma muddin hakan ya faru, to fa zai kasance wani muhimmin lokaci wanda duniya za ta yi mamakin gaske dangane da ci gaban da Saudiya ta yi. Gasar wasan kankara a Saudiya, tabbas duniya za ta yi mamaki kuma ta sa ido sosai. Amma sai dai maimakon haka, a sirrance an miƙa ragamar ɗaukar nauyin wasannin ga ƙasar Kazakhstan. A yanzu aikin Trojena yana nan a takarda ne bayan da aka yi wa burin katsalandan na rage shi. Sannan akwai ginin nan mai siffar cube, wato The Cube da na ambata da farko, ko kuma wanda aka kira The Muka'ab a ƙasar ta Saudiya, wanda wannan an tsara shi ne ya zama wani ƙaton gini mai siffar akwati wanda aka yi nufin ginawa a birnin Riyadh. Gini ne mai faɗin gaske wanda zai iya laƙume shahararren ginin nan na Amurka, wato Empire State Building. Wanda wannan gini an tsara shi ya zama wani irin birni ne wanda zai ƙunshi dukkanin ofisoshi, gidajen zama da sauran wuraren biyan buƙata a wani irin tsari da ba a taɓa gwada shi ba a tarihi. An kiyasta cewa za a kashe kusan dala biliyan 50, amma sai dai a ƙarshe an soke wannan ginin baki ɗaya. Da ƙarshe kuma akwai gasar LIV Golf. Saudiya ta kashe kusan dala biliyan 5 domin samar da wata gasar wasan golf da za ta zama kishiya ga gasar PGA, wadda ita ce gasar golf mafi girma da ɗaukaka a duniya. Masarautar ta yi ƙoƙarin sayo manyan 'yan wasan golf a duniya, sannan kuma tana ɗaukar nauyin wasanni na ƙasaita, tare da ƙoƙarin yin amfani da kuɗi domin yin kutse a fagen wasan na duniya. Wanda wannan wani salo ne da aka saba gani, wato yin amfani da wasanni a matsayin wata hanya ta samun tasiri. Sai dai gasar ta LIV ba ta samu karɓuwa ba kamar yadda aka yi tsammani. Masana sun yi amanna cewa wannan tsadajjen aikin bai kawo wa gasar komai ba ta fuskar kuɗi ko kuma ta fuskar mutunci. Babban asusun da ke ɗaukar nauyin wannan aikin, wato asusun zuba jari na gwamnatin Saudiya, yana shirin janye kuɗaɗensa daga aikin baki ɗaya bayan kakar wasa ta shekarar 2026. Sai dai babbar tambaya shine, shin me yasa dukkan waɗannan manyan ayyukan da aka sanya musu manyan buruka ake rage su ko kuma ake soke su baki ɗaya? Masu sauraro, akwai wasu dalilai kamar haka. Na farko shine matsalar kuɗi. Farashin mai ya faɗi warwas tun kafin ɓarkewar rikicin yammacin Asiya. Sannan kuma ita kanta tarin dukiyar Saudiya ba wai ba ta ƙarewa ba ne. Na biyu kuma shine akwai tsoron masu zuba jari. Kuɗin masu zuba jari na ƙasashen waje, wanda shine jigon ci gaban waɗannan ayyuka wanda ake matuƙar buƙatar sa, bai taɓa zuwa a irin yawan da yarima na Saudiya yake sa rai ba. Wanda hakan yasa yayin da suke neman masu zuba jari masu zaman kansu su ɗauki nauyin aikin birnin da ya kai dala biliyan 500 a cikin hamada, inda babu jama'ar da ke zaune kuma babu tabbatacciyar buƙatar yin hakan a kasuwa, to tabbas sai sun yi ɗarɗar tare da taka tsantsan kan zuba kuɗinsu a wannan aikin. Abu na uku kuma shine rashin tabbas a kan dokoki. A shekarar 2017, Yarima mai jiran gado ya ba da umarnin a garkame manyan jami'an gwamnati da hamshakan 'yan kasuwa a babban otal ɗin nan na Ritz-Carlton da ke Riyadh. Wanda gwamnatin Saudiya ta ce wannan wani yunƙuri ne na yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma masu fashin baki sun bayyana hakan a matsayin wata hanya ce ta ƙwace. Kuma galibi masu zuba jari na ƙasashen waje sukan ƙaurace wa ƙasashen da suke jin dokokinsu ba su ta tabbas ko kuma suna iya canzawa a kowane lokaci. Abu na huɗu kuma shine yaƙin Iran. Rikicin da ke tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma Iran ya aike da wani saƙon tashin hankali a faɗin yankin tekun Fasha. Tsare-tsaren yawon buɗe ido, manyan wuraren kasuwanci da tasirin nan na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato UAE, na zama matattarar kasuwanci a duniya. Duka waɗannan a yanzu sun shiga wani irin duhu na rashin tabbas. Kuma Saudiya ba wai so ta kawai ta kwaikwayi tsarin ba, tana so ta sha gabansa ne baki ɗaya. A duk lokacin da aka ce manyan buruka sun yi karo da zahirin abin da ke ƙasa, to babu shakka za a ga ƙalubale na gaske. An fara ƙaddamar da wannan shiri na biranen tattalin arzikin ƙasar Saudiya ne tun a ƙarshen shekarar 2000 domin sauya mafuskan tattalin arzikin ƙasar. Amma aikin gaba ɗayansa ya rushe. Sannan babban alfaharin wannan shiri, wato birnin tattalin arziki na Sarki Abdullah wanda ke gaɓar tekun Maliya a arewacin Jidda, ya lashe sama da dalar Amurka biliyan 100.
Kuma a yau birnin yana nan a tsaye, burin nan kuma na ganin ya zama cibiyar kasuwanci da yawon buɗe ido na duniya sam bai tabbata ba. Sai dai har yanzu ba za mu iya cewa komai ya rushe ba. Wasu ayyukan waɗanda ba su yi kama da tatsuniyoyin kimiyya ba suna nan suna samun nasara a hankali a gefe guda. Ana nan ana ci gaba da bunƙasa tsohon gidan tarihin nan na Saudiya wanda ke yankin arewa, wato Al'ula, domin ya zama ainihin cibiyar al'adu ta duniya da za ta fice. Hakan nan ana ci gaba da gudanar da ayyukan da za su sake fasaltawa tare da farfado da tsohon birnin nan na Diriyah a Riyadh. Sannan kuma suna ci gaba da gina wani katafaren wurin shaƙatawa na zamani, wato Six Flags, wanda ke birnin Ƙida. Kuma a ƙarshe tambaya shine, shin wannan canza fasalin tsari ne ko kuma ja da baya ne? Tabbas akwai dai yiwuwar duka biyu. Domin yariman Saudiya ya ɗauki aikin da ya fi ƙarfin kowace ƙasa ta ɗauke shi, inda ya kashe biliyoyin daloli akan abubuwan al'ajabin da suka mamaye kanun labarai ba tare da an riƙa samun riba a kai ba. A yanzu kuma babbar barazanar da suke fuskanta shine gagarumin aikin daidaita tunanin al'umma game da waɗannan ayyuka. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.